Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahawish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta rubuta. Mahawish ta yi saurin faɗin, ai ba ita kaɗai bace take so ta ji, mu ma muna jiran ki, ki zo ki ƙarasa mana labarin. Isan na son jin ci gaban labarin, amma yanzu soyayyar Munkaila ta gama ragargazar zuciyarta, ta yadda idan aka bata biro da littafi za ta cika da labarin yadda take ji akan soyayyar Munkaila ba tare da ya ishe ta ba. Bata yi wa Sumayya musu ba, suka tafi sashen Hajiya Mama. Sumayya ce ta taimaka mata ta gama shiryawa. A sashen Hajiya Maman Sumayya ta dafa mata abincin da za ta karya da shi. Da ƙyar take cusa kwan da ya sha nama da kayan lambu. Daga ƙarshe ma fashewa ta yi da kuka kamar wadda aka dallawa mari. Sumayya ta yi matuƙar tausaya mata, a hankali ta dinga lallashinta har ta shanye tea ɗin suka koma ɓangaren Mahawish. Bayan kowa ya hallara an nutsu, Sumayya kawai suke saurare. Ganin haka ne yasa ta gyara zamanta ta fara da faɗin, "Ku yi haƙuri, wannan karin zan ba ku labarin da ni kaina ina jin kunyar wasu abubuwan, amma ya zama dole in faɗa muku hakan, saboda abin da ya faru da rayuwata ta gaba kenan." Alamu suka yi mata da suna sauraro, gyaran murya ta yi sannan ta fara da faɗin, "Bayan kimanin watanni 7 da mutuwar aure na, manema suka ce salamu alaikum, samari da basu taɓa aure ba sun fito a yi da su. Dattijan da sun isa su haifi kamata su ma suna layi, da waɗanda ba za su wuce 40 ba a shekaru. A wannan lokacin gaskiya na ga masoya kala-kala, har abin ya dinga bani mamaki. Sai ka ce wadda suke jira na fito daga gidan miji a kawo cappa. Ana haka mahaifana suka kira ni, suka bani shawara akan na fidda miji a cikin tarin maneman da nake da su. Mutane na ta ƙananun maganganu akan yawan zuwan manema aure na. Nan take na sanar da su ni yanzu aure baya gabana, domin na yi shi ban ji da daɗi ba. Babu ribar da na samu sai tashin hankali da baƙin ciki. Ummanmu ta so ta matsa, baba ya ce a bar ni, komai lokaci ne. Idan lokaci ya yi, ko ba na so ko ina so sai an yi. A haka aka bar maganar. Iyayena na min addu'a, ni ma ina yi wa kaina. Wata rana ina zaune a zaurenmu na kusa da tsakar gida ina shan iska. Umma na ɗaki tana ƙailula, sai yaro ya shigo tare da sallama, ya ce wai ana sallama da ni. Na ce in jiwa, ya ce shi ma bai sani ba. Nan take na miƙe na sanya hijabi na na fita don ganin ko wane ne. Ina fita na ga wani tsohon abokina wanda muka yi wasa tare da shi tun dawowar mu garin, maƙota muke da su, sun san iyayena, iyayena sun san nashi. Akwai sanayya sosai a tsakaninmu. Don haka ina fita na sakar masa murmushi irin na sanayya, shi ma murmushin ya mayar min. Muka yi musayar gaisuwa cikin yarensa na Kanuri. Gyara tsayuwarsa ya yi tare da sanya hannu ya gyara zaman hularsa zanna bukar. Ya kalle ni cikin wani irin yanayi da salon sace zuciya sannan ya ce, "Sumayya, na san za ki yi mamakin ganina a nan, amma ba abin mamaki ba ne. Na zo ne don ƙarfafa ƙawancenmu na yarinta ya koma soyayya irin ta auratayya. Ina so ki amince da ni, ki bani dama na turo magabata na ɗaura mana aure. Ke ni ko yau ne ma ina so, saboda na jima ina fama da soyayyarki ban samu damar bayyanawa ba sai a yanzu. Ina fatan za ki bani damar zama miji a gare ki." Kallonsa na yi daga sama har ƙasa. Na jima ina kallon kowanne saƙo da lungu a jikinsa. Dogo ne sosai, irin mazan nan da ake kira da giant. Kafin in sauke idona a saman idanunsa sannan na ce, "Yanzu kai Grema, kai ne ka zo da kanka ba aiko ka aka yi ba, har ka iya furta kana so na, amma dai wannan yaron ka yi bala'in raina min hankali. A zato na fa aiko ka aka yi, ni yanzu ban fi ƙarfin tunaninka ba, shekara nawa ka bani, shekara 1 fa, ko ka manta ne in tuna maka, wani yaro da kai shine zaka zo ka ce wai ni kake so? To bari ka ji, ni Sumayya na fi ƙarfin yara, sai dai yayin yara, saboda yaro ya yi kaɗan ya iya riƙo na a matsayin mata. To wa zai dinga yi ma wani faɗa tsakanin ni da kai? Ko kuma in ce ta yaya za ka iya da ɗawainiyata? Kai kanka neman taimakon a kula da yarintarka kake yi, kaga don Allah mu bar wannan maganar. Da aiko ka aka yi nema sai in yarda in auri wanda ya aiko kan ya ci darajarka. Amma yanzu don Allah a ci gaba da zumunci kawai, banda maganar aure." "Aure? Ina ba wannan maganar. Haba Girema. To duka duka wai nawa kake? Ta yaya zan auri wanda yake sa'ana?" Ashe cikin rashin sani kalamai na sun yi matuƙar ƙona zuciyar Garema, don haka ba tare da ya sake jaddada soyayyarsa ba ya yi min sallama ya wuce. Bayan tafiyarsa ina zaune sai nake jin dariya, ina ganin duka-duka nawa Gireman yake da zai wani nace yana so na, abin ba a girman jiki yake ba. Mace kamata da na taɓa aure ina buƙatar babba mai hankali, ba wai yaro da za mu yi ta yarinta ba. Tunda ni dai ya yi min kaɗan a miji, gaba ɗaya na gama raina shi ya zama mijina, to ko a yayana ya zo zan iya juyawa na koma yayarsa.
Don haka ban ga dalilin da zai sa na auri wannan yaron ba. Matar Garema ta ɗauki tsanar duniya ta ɗora a kaina. Rashin mutunci da tashin hankali babu kalar wanda ban gani ba. Saboda haka za ta zo gidanmu ta yi ta zage-zage na rashin mutunci da cin alwashin karin sakin auri mijinta. Idan na auri mijinta zan ga tashin hankalin da ban taɓa ganin irinsa ba. Ni kuma na tabbatar kishiya bata isa ta hana ni zaman gidan miji ba. Sai dai idan ni ce na ji bana son miji. Masifa da bala'i wanne ne ban iya ba? Don haka babu wanda ya kula ta. Danginsa kansu ba ƙaunar rashin mutuncin da take min suke yi ba. Mahaifiyarsa 'yar Kano Tujidda ce. Tana masifar sona, haka ma mahaifinsa, don haka bana jin kishiya za ta hana ni aure kaf a rayuwata. Sati 3 da faruwar hakan na ji magana a cikin gidanmu, Grema yana sona, kuma da alama iyayenmu sun yarda da hakan. Sai dai babanmu ne ban ga cikakkiyar amincewa daga gare shi ba. A hankali na fara jin ina son sa ba tare da na san son da na fara ba, ba kuma tare da ya sake waiwayata ba. Kwatsam wata rana ina zaune aka fara shigo da akwatuna daga gidan su Garema. A lokacin babana ya lura da ina son sa, don haka shi ma sai ya amince. Mata sun kawo kayan aure da kuɗin turaren wuta da na aure 100,000. Bayan tafiyar masu kawo kayan ne Grema ya zo, na sanya mayafi na fita muka tsaya hira. Ba tare da mintuna baya ba muka sha hirarmu, daga baya ya yi min sallama ya tafi. A kwana a tashi lokacin biki na zuwa, kwatsam sai Allah ya yi wa ɗan uwan mahaifinsa rasuwa, sai danginsa suka ce sai fa an ɗaga aure. Ni kuma na ce idan aka ɗaga aure na fasa shi har abada. Tunda da sauran kwanaki kusan 14 kafin bikinmu, ba kiɗa za a yi ba, ba komai ba, ba kuma dawowa zai yi ba. Su kuma sun so sai an yi 40, aka buga aka raya, na ce san ba za a ɗaga ba, idan ko aka ɗaga to fa na fasa. Aka har lokaci ya zo aka ɗaura mana aure. A ranar da aka ɗaura mana aure, abin mamaki, yara na shigowa da gudu suna faɗin an ɗaura aure na da Garema. Kawai sai ga jini ya yanko yana zuba, ga wani irin matsanancin ciwon ciki, har na manta ma da ina da wannan matsalar ta zubar jini. A haka aka kai ni gidan Garema ina ta zubar jini. Ni na tabbatar da cewa wannan jinin na ciwo ne, tunda ban jima da gama na al'ada ta ba, lafiya ƙalau. Don haka Garema bai tsaya ɓata lokaci ba a wannan daren wajen nuna min kuskure na na kiransa yaro da na yi. Tun ina fahimtar abin da ke faruwa har na fara fita hayyacina, na fara bashi haƙuri. Dariya yayi ya ce, "Haba babbar mace, ai bai kamata a ce kina ba wa ƙaramin yaro haƙuri ba, yaron ma kamar ne da ba zai iya lalurar kansa ba, ballantana ya yi taki." A ranar na ƙara gasgata cewa Allah ɗaya ne a hannun Garema, na sha baƙar azaba da wahala a wajensa. A zatona zai ƙyale ni tunda an kira sallar asuba, ba jimawa gari zai waye. Garema a gida ya yi sallah bayan ya gyara jikinsa, yana idarwa ya ɗora daga inda ya tsaya. Gashi na kashe guduwa saboda ƙarfin da yake da shi. Mutum ne tsayayye da kakke, da na san abin da na faɗa masa zai ɗauke shi da zafi irin haka, da ban fara ba. Gani na yi idan na tsaya zai illata ni, wataƙila ma in daina tafiya, sai na hau kuka ina ba shi haƙuri. Da ƙyar na samu ya haƙura. Yana tashi ya yi murmushi sannan ya ce, "Barkanki da zuwa gidan yaro." Ko kallonsa ban yi ba, fata na dai in samu in rantsa saboda ina da bashin bacci sosai a kaina. Ga wahalar da na sha, wanka na je na yi na gasa jikina sosai sannan na koma na kwanta. Bacci ne mai nauyi ya ɗauke ni, cikin bacci na ji shi ya zo ya kwanta a gefe na ya jawo ni jikinsa. Ba mu farka ba sai bayan azahar. Shi ma da na farka na ga lokacin sallah ya wuce sosai. Shi ne na tashi a daddafe, in ban manta ba ko a daren farko na ban wahala irin wannan karan ba. Da ƙyar na yi alwala na tada sallah, sannan ne Garema ya samu ya fita, ni kuma na yi wanka na yi kwalliya. Tare da shafa turarurruka na masu daɗin ƙamshi, na turare gidan da turaren wuta, ba wani datti gidan ya yi ba, don haka ɗakin mu kawai na gyara na sauya zanin gado. Wanke wanda na cire na yi na shanya, ina ta surutai a cikin raina. Lallai Garema ya nuna min yarinta jiya. Dafa mana shayin da ya sha kayan ƙamshi na yi. Sannan na ɗebi kayan gara na fara ci. Ina korawa da shayi na mai daɗi. Bai jima ba ya dawo hannunsa ɗauke da leda, miƙo min yayi. Ina karɓa na ji ƙamshi ya daki hancina, na tabbatar nama ne. Ko ma naman menene da jin ƙamshin zai yi daɗi. Tashi na yi na samo plate na ɗora a babban tire. Na ɗora kofin shan tea da kuma teaspoon, sai ruwan roba da glass cup. Ajiyewa na yi a ƙaramin center table, na juye naman nan a cikin plate. Balangu zan kira shi koko tsire, ban san da me zan kira wannan nama ba. Ya sha kayan haɗi kala-kala, ga wani roma-roma a cikinsa. Nan take na ji wata yunwa ta murɗa min wadda ban san ma ina jin irinta ba. Murmushi Grema ya yi min sannan ya kama hannuna na zauna. Ya haɗa tea ɗinsa muka fara cin naman. Mun ci mun ƙoshi sosai sannan muka hau hira. Tuna bayan muka fara yi muna dariya.
Kwatsam sai na ji ya janyo ni jikinsa, ya so ya maida ni inda muka fito. Na roƙe shi ya bari na yi sallar isha'i, da ƙyar ya ce ya amince. Tun a sannan na fara tunanin anya zan iya da rigimar Girema kuwa? A kwanakin nan uku Girema ya wahalar da nisan ransa, ko ta jinin da yake zuba ma baya yi. Babban burinsa dai ya nuna min ƙwarewarsa, domin a ganinsa a ta haka ne kawai zai fanshe haushin kiransa yaro da na yi. Ranar da zai koma wajen uwar gidana ba ƙaramin murna na yi ba, shi kuma sai ya fara ɓata rai yana ƙunƙuni. Komai na yi sai ya maimaita magana, kamar yana so ya min faɗa. Haka dai na raka shi har bakin ƙofa. Ya tsaya yana bi na da kallo cikin salon wasa na ce, wannan kallon fa, kar ka manta dai Sumayya ce, ‘yar baƙar matar nan taka ba wata ba. Ƙwarai kuwa ni zan faɗa miki wace ce ke. Ban taɓa sanin akwai irinki a mata ba, da na jima da bige ko ma wane ne ya shiga gabana. Da tuni na aure ki, da ba zan auri kowace mace ba, domin ni a wajena matan duk da na sani dusa ne in dai za a haɗa su da ke. Na ce, maza kenan, je ka kawai. Idan ka je kuma ka ce mata Sumayya yashi ita kaɗai ce shuga. Rufe ƙofa ta na yi ina dariya, ko babu komai na ji daɗin yabon da ya yi min, domin kowa na son in yana da kyau to a yabe shi. Bayan tafiyarsa da awanni na ji sallamar yayata, da gudu na fita ina murna na rungume ta. Yaron ta ƙarami na gani mai suna Madu. Madu yaro ne ƙarami da ba zai wuce shekaru 5 zuwa 6 ba. Yana matuƙar sona, ni ma ina matuƙar son sa. Tunawa da Madu ne ya sanya Sumayya ta share hawayenta, Mahawish ta kama hannunta da alamun bata haƙuri, sannan ta yi mata murmushi kaɗan. Sumayya ta ci gaba da faɗin, rungume juna muka yi ni da Madu muna murnar sake ganin juna. Nan da nan muka hau hira tun kafin mu shiga ciki, yayata ta kalle mu ta ce, shi yasa ai na kwaso masa kayansa, na ce zan dawo da shi wurin uwarsa. Riƙon ya ishe ni haka, gashi nan na mallaka miki Madu halak malak ya zama naki, ke ma Allah ya baki naki mai albarka. Tsabar daɗi da farin ciki ban ma san sanda na rungume ta ina kuka ina godiya ba. Madu ma rungume ni yayi yana lallashi na, abinci na kawo mata ta ƙici ta ce a ƙoshe take, yanzu ma gidanmu za ta wuce za ta je ta gaishe su. Na bata saƙon gaisuwa ta kai wa iyayena, na ƙulla mata abubuwan da nake da su ta kai wa iyayena. Bayan na raka ta na dawo na buɗe kayan Madu na saka a cikin wardrobe na jera su. Muna ta murna muna hira. Daga ranar Madu ya dawo wajena dindindin da zama. Sai dai wani abin baƙin ciki shine babu abin da Girema ya tsana da ya wuce ya buɗe idanu ya game da a gidan nan. Don kuwa a ranar da ya dawo gidana ya gan shi sai da muka yi tashin hankali sosai. Ya ce na faɗa miki ki mai da yaron nan wajen iyayensa ko ba zan iya riƙon yaro namiji ba, ke ba zan iya riƙo ba ma, ni ma ina da nawa yaran. Idan yara kike so sai in kawo miki, amma ba zan riƙe ɗan kowa ba, kin dai ji na faɗa miki. Girema ba zai yiwu na maida shi ba, komai zaka ce sai dai ka faɗa, amma ba zan maida shi ba. Yaron nan haihuwarsa ne kawai ban yi ba, amma yanda nake jin sa a raina da yanda muke da shi ya fi ɗana da na haifa ma. Ƙarya kike yi, da kin san abin da ake ji akan yaron da aka haifa da baki ce haka ba. Ni dai na faɗa miki ki zaɓa ko ni ko shi. Shiru na yi ina kallon Garema, daga yin auren namu kwana 5 kacal a ce in zaɓa ko miji ko ɗa, to yaya zan yi ni Sumayya? Ba dai zan bar Madu ba, sannan kuma ba zan bar Garema akan Madu ba. Lallai wannan shi ake kira da rana zafi inuwa ƙuna. Kallo na ya ci gaba da yi yana jiran amsata, ni kuma na yi shiru na ƙi tanka masa tunda ya san matsayin Madu a wajena, me yasa yake so ya raba ni da shi? Ke nake jira fa ki zaɓa ko ni ko Madu. Na ce Grema, abun nan bai kai a ce wai kana furta na zaɓa ko kai ko Madu ba, amma ina so ka sani in dai ka ce sai na mai da Madu to ni ma zan haɗa har da kayana, daga baya sai a kwashe sauran. Madu tashi mu tafi. Ina kama hannun Madu, Grema ya miƙe tsaye ya sha gabana tare da kama hannuna yana murmushi, da alama murmushin bai kai zuci ba. Cikin sauri ya ce, to ke wai baki san wasa ba ne? Ta yaya ma zan ce ki mai da Madu? Wasa fa nake miki, zo nan, Madu, je ka ɗakin can ka yi wasa kaji. Da wannan aka kashe maganar mai da Madu, sai da ya fanshe haushin rashin tafiyar Madu a jikina, don kuwa Grema ya azabtar da ni a wannan ranar. Ni kuma ban hana shi ba, tunda na san dalilinsa na yin hakan. Kiran sallar magariba ne ya katse Garema daga ci gaba da abin da yake yi. Gyara jikinmu muka yi muka yi sallah. Ni kuwa na jima a sallata dan dai in sama wa kaina lokaci. Abinci ya ja yana ci tare da sanar da ni in yi sauri in idar yana jira na. Kalamansa suka sa gabana faɗuwa. Ni yanzu gaba ɗaya tsoro ma yake bani in dai ta wannan ɓangaren ne. Dole na sallame sallata. Na ja jikina kamar kazar da ƙwai ya fashewa. Na zauna zan ɗebi abinci. Hannuna ya kama ya ce, Haba Sumayya, ki kalle ni ki ga halin da nake ciki, amma saboda ba kya tausayin angonki za ki tsaya wani cin abinci? Don Allah ki haƙura da cin abincin nan, kin ji? Na ce, haba Girema, ka bari in bawa yaron cin abinci mana, tun ɗazu yake kallon TV, na kuma tabbatar yunwa yake ji. Madu yaro ne mai hankali, ba don haka ba ai da tuni ya faɗo mana ya ce yana jin yunwa. Ko so kake ya shigo ya ga halin da muke ciki ne? Ya haƙuri, daina fushin amaryar yaro. Je kiki ba Madu abinci kin ji, sannan ki zo ina jiran ki. Murguɗa baki na yi na wuce na ɗebi abinci da yawa na tafi ɗaya ɗakin. Madu na kwance har yayi bacci, da alama kallo yake yi kafin baccin ya ɗauke shi, don haka na tada shi na fara bashi abincin a baki, ni ma ina ci. A haka muka ci muka ƙoshi, muka je muka wanke bakinmu, na wanke hannuna, sannan na raka shi ya fitsari ya sha ruwa, na maida shi ɗakin, na yi masa addu'a na kwantar da shi a katifa. Ina nan zaune ina tunanin komawa ta ɗakin saboda na san abin da zan tarar idan na koma. Takun Garema na ji yana dosowa ɗakin, da sauri na miƙe na fita. A hanya muka yi karo, tun a hanya ya fara manne min har muka ƙarasa ɗaki, nan fa ya dasa daga inda muka tsaya. In taƙaice muku labari dai, har muka yi wata ɗaya da aure Garema bai daina yi min mugunta ba. A da na zaci duk ɗokin amarci ne, sai daga baya na fahimci halayyarsa ce haka. Garema ya maida ni kamar wata fata, duk ya jeme ni a cikin lokaci ƙanƙani. Ko a gidan uwar gidansa yake baya hana shi biyowa daga kasuwa ya zo wajena. Tun ina masa wa'azi yana saurara har wata rana ya gaji ya yi min kunnen uwar shegu, ya yi abin da zai yi ya fita. A haka har aka fara azumin watan Ramadana. Wata rana ya biyo ta gidana don mu gaisa. Muna zaune muna hira muka ji alamar tsayawar keke napep. Babu jimawa muka ji ana buga gidan kamar za a ɓalla ƙofa. Kiran suna kawai ake yi kamar a tsakiyar tasha. Ina ƙara sawa soro na gane muryar, ashe Girema ne, ya san wace ce shi yasa ya ƙi fita. Sannan nema ya ce kar in fita, masifa ta zo yi. Ni kuma na ce masa Allah ya mana tsari da masifa. Biyo ni yayi ya ce na ƙyale ta ta gama haukanta, kar na buɗe ƙofar nan. Har zan buɗe na ji tana faɗin, ki zo ki buɗe macijiya. Ki zo ki buɗe mu da kuni da ke, na gaji da wannan iskancin naku. Akan me za mu da ku kamar wasu 'yan iska? Kin mallake min miji, kin maida shi mace. Idan ya koma wajena bai da aiki sai bacci. Amma nan wajena an ce har kwana kuke ku hantse kuna abu ɗaya. Jin haka na san watakila ko makota ko kuma shi uban gayyar wani na kai mata gulma. Don haka ne kuwa na kada baki na ce mata, banda abinki ai dole a kwana ana abu ɗaya. Ta yaya za a haɗa zuma da dusa? Wannan maganar da na faɗa ta yi matuƙar hassalata. Don haka ta fara jefo duwatsu gidan, ni ma haushi ya hassala ni, na fara yi mata masifa da yarensu na Kanuri, ita ma tana mayar min. Katanga ta kama za ta hauro, sai aka riƙe ta. ‘Yan uwanta ne suka je a daidaita sahu suka kama ta da ƙarfi aka saka ta a ciki, sai ta ƙi komawa gidan Garema ta yi yaji. A ranar aka tattaro min yaranta aka kawo min, da mai shekara 10 da mai shekara 6, dukkaninsu mata ne. Yaran akwai surutu iya yi da manyance, amma baya hana su da sun kwanta su yi min fitsarin kwance. Aka washe gari zan gyara musu ɗakin su in saka turaren wuta dan dai ya ɗauke zarni da warin. Dan na san akwai lalura, ta yiwu ba da son ransu suke yi ba su ma. A kwana a tashi sai na fara yi musu shimfiɗa a ƙasa saboda sun fara ruɓar da katifar. Hakan da nake yi sai ya hassala shi, ya hau yi min faɗa, wai akan me zan dinga barin yaransa a ƙasa Madu kuma akan gado. Na yi masa bayani dalla-dalla amma ya ƙi ganewa. Ai kuwa raina ya ɓaci, ni ma na hau masifa yana yi ina yi. A haka muka bar ɗakin kowa rai ya ɓaci. Bayan kwanaki 2 kuma ya dawo daga kasuwa ya hau kiran yaransa, yana kallo yana jujjuya su, yana magana da yarensa na Kanuri. Ko da na fito sai na ji yana faɗin, kalli yanda kuka rame, gaskiya ba zai yiwu ba, yara da gidansu a bari suna ramewa haka. Kallonsa na yi na ce, me kake nufi? Ai dama na san wahala kike ba wa yaran nan, duba fa ki gani, duk sun yi baƙi sun sauya. Ran nan ma na ji ana cewa ruwa wannan da murfin buta kika ba su, tsabar mugunta. A gaskiya Sumayya ba zan yarda da wannan zaluncin ba. Kallonsa na yi cikin takaici na ce, wato ma ni ce azzalumar ko? Don Allah Girema ka ɗauki yaran nan ka kai su inda ba za a zalunce su ba, kar na kashe maka su, ko kuma ka je ka yo bikon uwarsu, ko kuma ka kai su dukkan inda kake so. Eh, zan kwashe sun, kai ku ɗebo kayan ku ku zo nan. Ba ɓata lokaci kuwa suka shirya suka ɗauki kayan su sai gidan Hajiya. Tana ganin su ta yo min waya tana tambayar dalilin da yasa ba zan riƙe yara ba. Eh Hajiya, ki yi haƙuri, tabbas ni na ce ba zan riƙe yaran ba saboda ya ce ina zaluntar su, duk kalar abin da nake musu baya gani, komai a zan cutar masa da yara yake a wajensa. To Hajiya, in ba yarda a tsakaninmu ai sai ya kai su inda hankalinsa zai kwanta. Tunda ya dawo da sunan ai shikenan.
Za su ji daɗin wasa da kakarsu. A'a Sumayya, ba haka za a yi ba, ki yi haƙuri, ya yi kuskure, ba zai sake ba. Ni kuma fafar na ƙi amincewa, don haka ta sa shi a gaba ta yi masa faɗa. Bayan an kwana 2 uwarsu ta haƙura da yajin, ta koma ta kwashi yaranta daga wajen mahaifiyarsa. Bayan an kwana 2 Grema ya fito min da wani sabon fi'ili wanda ya yi matuƙar bani mamaki. Idan baya gidana yana gidan abokiyar zamana, cikin dare sai in dinga jin ana tafiya ɗib-ɗib kamar an hauro ana leƙe na. Ni kuma saboda tsoro sai na ƙi motsawa, a haka har na dinga ɗaukar Madu yana taya ni kwana. Sannan dan na samu na kula da shi kar abin da nake jin yana shigowa ya illata shi. Wata rana ina zaune ina wankin kayansa, ina tunanin yadda zan yi guga tun da babu wuta. Kasancewar tun da ya aure ni nake masa wanki da guga. A da Girema ba ƙaramin ƙazami ba ne, amma zuwa na gidansa yake sa kaya wankakku har da guga. Zuwa na ne Grema ya fara saka turare. Mahaifiyarsa da ke mai tsafta ce sai ta fara yi min godiya, ta san ni nake saka shi yin hakan. Dawowa na yi daga duniyar tunanin sakamakon ji da na yi Madu ya taɓa ni. Kallonsa na yi na ji yana cewa, "Umma, kin san me baba yake min kuwa?" "A'a Madu." Cikin tsoro da fargaba nake jiran jin amsar yaron. Buɗe bakinsa ya ce min, "Kullum idan kika aike ni wajensa a kasuwa ko ya dawo ba kya nan ko kuma idan kina ɗakin ki sai ya dinga tambaya ta wai in baya nan wane ne yake zuwa gidan nan kina kwana da shi? Sai na ce masa babu kowa. Sai ya ce ƙarya nake, wai in faɗa masa gaskiya akwai wanda yake zuwa da daddare kina kwana da shi. Umma na, me yake nufi da hakan? Ni ban gane ba." Wani irin baƙin ciki na ji ya tokare min wuyana. Ashe Grema zargi na yake yi, shi yasa nake jin tafiya cikin dare kamar an hauro, shi ke zuwa kenan ya ga ko na kawo wani gidan. Ban san idona ya ciko da ƙwalla ba, sai na ji Madu ya taɓa ni yana sake tambayar me hakan yake nufi. Na ce, "Karka wani damu kanka Madu, wasa yake yi." Kafin in ƙarasa yaron ya katse na a tsorace yana zaro idanu ya ce, "A'a Umma, ba wasa yake min ba, ya ce zai kashe ni da wuƙa idan ban faɗa masa gaskiya ba. Idan kika aike ni wajensa har duka na yake yi, kuma ya ce kar in faɗa miki, kuma kar in yi kuka, idan ba haka ba sai ya ƙara duka na." A nan fa zuciyata ta hassala, na kai makwara wajen ɓacin rai. Da a ce Grema zai shigo gidan a wannan lokacin, da ko ni ko shi wallahi. Zuciyar Fulanin asali ce ta motsa min a wannan lokacin. In zargina yake yi, me yasa yake ci gaba da zama da ni? Ya bar wa 'yan iska ni mana. Bari ya zo gidan, kamar ya san me ya aikata sai ya ƙi zuwa a ranar, sai washe gari da yamma. Ashe ashe wai tafiya ya yi ta kasuwancin shanunsa, domin kuwa shi ma cikin ikon Allah tunda muka yi aure kiwon sa ya yalwato. Kullum kuma kuɗi shigo masa yake yi, dukkan abin da ya taɓa na sana'a ko kiwo sai Allah ya sanya wa abin albarka. Bambancinsu da Bukar, shi yana bani na kashewa, baya baƙin cikin bani komai. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na ƙaunar ki ba da wasa ba.